A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shari'a, inda muke kasancewa da babban malamin, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A akaramukallawa, madadin masu sauraro muna ma maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu saurarar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai mana tsokaci dangane da abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, wanda kuma a wannan gabar nake neman abubuwan masu sauraro, duba ga wannan shiri ya canza lokaci daga ranar Talata ƙarfe 11 zuwa ranar Juma'a ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3. Da fatan al'umma wannan lokaci zai kasance mafi alkhairi kuma ya kasance wanda zai za amfani al'umma. Na'am, akaram kalla.
Malam Usman, muna nan a cikin littafin nan nawa Munasabat.
Na'am.
A cikin lecture da na raɗa wa suna Al-Islamu Dinu Sa'i wal Amal.
Na'am.
Wato addinin Musulunci addini ne na a tashi a yi aiki a kuma yi fafutuka wajen neman na kai.
Na'am.
Na gabatar da wannan lecture ne ran 4 ga watan 7 1982 a ofishin Larabawa da ake cewa Almarkazu Thaqafi Al-Arabi Al-Misri, wanda yake a titin Bello Dandago a Fage a nan cikin birnin Kano.
Na'am.
To ina nan a cikin wannan maudu'i, a ci gaba da shi. Nake cewa kasiran ma bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama lis-sahaba أن رزقه ليس أمرا مفروضا على الناس يأتيه وهو قاعد مستريح، بل إن رزقه هو نتيجة كفاحه وسعيه وجهاده. ويمكننا أن ندرك هذا من قوله: جعل الله رزقي تحت ظل رمحي. Nace da yawa manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana wa sahabbansa, da Allah tabbata gare su, cewa arzikinsa fa ba fa wani abu ba ne wanda aka ɗora wa mutane cewa yana zaune kawai za a rinka kawo masa shi.
Amin.
A'a, manzo Allah ya bayyana cewa abin da zai ci yana nan ƙarƙashin motsawa da aiki da zai yi. Za mu iya fahimtar wannan ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah ya sanya arzikina ƙarƙashin inuwar mashina. Wannan hadisi an yi zantuttuka da dama a kansa. Waɗanda suke makiya addini suke cewa to kaji ya ce shi yaƙi shine sana'arsa.
Na'am.
To wannan akwai kuskuren fahimta. Abin da ke daidan magana ko fahimta ta sosai shine mashi ba kawai kayan yaƙi ba ne. Mashi kaya ne wanda za a iya farauta da shi. Mashi wani abu ne wanda za a iya kare kai da shi. Amma da takobi aka ce, to shine kayan yaƙi. Saboda haka wannan manzo Allah sallallahu alaihi ya nu'i abin da yake son ya bayyana a nan, abincinsa ba wai mutane ne za su kawo masa ba dan yana annabi, shi yana zaune sai dai ya ci. To kaga wannan yana nuna me? Addinin Musulunci addini ne na a tashi a nema, kuma tun daga kan jagora na gaba ɗaya har zuwa wanda yake shine ƙasan ƙasa. Wannan ita ce fahimta ta Musulunci. Wa yurwa annahu sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan qad amila min ajli aishihi hatta warimat yadu min kasratil amal. An ruwaito cewa hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wani mutum saboda yawan aiki hannunsa har yayi ya dan tsatsage.
Na'am, yayi kanta.
Yayi kanta ko ya tsatsage ko ya kumbura. Ma'ana dai mutum ne wanda saboda aiki na neman abinci halaliyar siyasa hannunsa har yayi kanta ko ya kumbura ko ya tsatsage. Faƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai duba akan wane ne ba, ya akai ya akai, sai ce hadha yadun yuhibbuha Allahu wa rasuluhu.
Ya ce wannan hannun Allah yana son ta da annabin Allah.
Allahu akbar.
Ma'ana musulunci fahimtarsa duk abin da aka yi aikin kirki da shi, wannan abin Allah yana son sa, kamar yadda duk abin da aka yi aikin sabon Allah da shi, Allah yana kin wannan abin.
Gaskiya ne.
وقد قال عليه الصلاة والسلام في حديث آخر: لأن يأخذ أحدكم حبله فيأتي بحزمة الحطب على ظهره فيبيعها فيكف الله بها وجهه خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. A cikin wani hadisi manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi yana cewa, wallahi ɗayanku ya ɗauki igiya, fayati bi hazmatil hatab, ya je ya yo ice ko ya yo kaima, ala zaharihi, ya ɗoro a bayansa ya taho da shi gari, fa bi ya siyar da ita, fa kufa Allahu biha wajhahu, Allah ya kare ruwan mutuncinsa da wannan kaiman ko wannan iccen da ya sayar, khairul lahu, shi ya fiye masa, an yas'ala nasu, ya rinka roƙon mutane, a atahu, mutanen sun bashi, au man'uhu, ko sun hana shi, wancan aikin da ya je yayo ya kare mutuncinsa ya fiye masa wannan abin da aka bashi. Kaga wannan yana nuna addinin musulunci addini ne da yake karfafar mutane su tashi su nemi na kansu.
Gaskiya ne.
وذلك لأن الإسلام ليس دين الأخذ من الناس ولا دين كنز الذهب والفضة بدون أن تنفق في سبيل الله، إنما هو دين يريد لمعتنقه أن يسعى في العمل ليجد ويعطي، وألا يكون في وضع أدنى من غيره ما دام يستطيع أن يعلو بقدره، كما أشار النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: اليد العليا خير من اليد السفلى. Nake cewa a nan domin shi musulunci ba wai addini ba ne kawai na karɓa kawai, sai dai a yi ta karɓa, a yi ta karɓa, a yi ta karɓa. Wala dina kanzi zahabi wal fidda, ba addini ba ne na tara zinare da azurfa ko dala America da nairar Najeriya, bidun an tunfaq, ba tare da ana ciyarwa ba, fi sabilillahi, domin taimakawa addinin Allah. Inna ma huwa, kadai shi addinin musulunci addini ne, yuridu limu'taniqihi, yana buƙata ga wanda yake riƙe da shi, an ya sa'a, ya je ya tafi ya aiki, ya sa'a ya tafi fil amali, ya dinga ƙoƙari a cikin aiki, liyaji da wa yu'ti, ya rinka samu ya rinka bayarwa, wa Allah ya kuna fi wad'in adna min ghairihi, kada ya zamanto yana kan wata daraja fiye da ta wani. Ma'ana yayi gwagwarmaya, yayi ƙoƙari ya ga cewa duk wani abu na daraja ko na samu ya yi ƙoƙari shi ma ya samu. A'a, ba kullum ya rinka jiran shi ai an fi shi ba, sai an samu a bashi, samun ku shine namu da sauran dai zantuka wanda musulunci bai yarda da su ba.
Allah ba ku mu samu.
Allah ba ku mu samu. Ma dama yastati'u an ya'lu bi qadri, muddin zai iya ɗaukaka darajarsa, yana da iko zai iya ɗaukaka mutuncinsa da darajarsa, to musulunci yana cewa ya je ya ƙoƙarin haka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a wani hadisi da yake cewa al yadul ulya, hannun da ke sama, khairun min al yadi sufla, ita tafi hannun da ke ƙasa.
Kamar yaya?
Bi ma'ana al-mu'ti khairun min al-akhiz. Ma'anar wannan magana shine wanda ya bayar ya fi wanda ya karɓa. Duk mutumin da ya baka to ya fi ka kai da ka karɓa.
Gaskiya ne.
To kaga idan ka zaka iya, abin da manzo Allah yake so a fahimta a nan a fakaice, in dai har zaka iya kai ka bayar, to kada ka zama kai ne mai karɓa. To kaga ashe idan mutum ya zamanto tunaninsa kullun ya zamanto ganyen rogo, ka san shine kullun hannun buɗe, to wannan ya saba wa tunanin musulunci. Musulunci bai yarda da wannan ba. In ma za ka samu, to ka rinka samu kana bayarwa. Ka zama pipe, ya shigo ya fita, ya shigo ya fita, mazarara. والنبي صلى الله عليه وسلم كان ينفر من الاستجداء ويكره ذلك إلى أصحابه وأتباعه، ويقول صلى الله عليه وسلم: من فتح على نفسه بابا من المسألة فتح الله عليه بابا من الفقر. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana nisantar da wato mabiyansa min al-istijda, wato roƙo, Neman a samu a bagas, neman a samu a bilis, neman a samu ba ta hanya ta aiki ba ko ta gumin goshi.
Maula. Na'am.
Waya karahu zalika, yana baya son wannan tare da wato sahabbansa, yana training ɗinsu, yana karantar da su cewa ba abin yi ba ne.
Yana tsoratar da
Yana tsoratar da su, yana kautar da su akan cewa hakan ba daidai ba ne. Yana cewa wanda ya buɗa wa kansa ƙofa ta roƙo, to Allah zai buɗa masa ƙofa ta talauci.
Wa iyazu billahi.
A wata ruwayar ma, wanda ya buɗa wa kansa ƙofa ta roƙo, to Allah zai buɗe masa ƙofa ta talauci 70.
Wa iyazu billahi.
Saboda haka za ga cewa kana roƙo ana bakan, amma kuma kana daɗa shiga cikin wahala da babu.
Wannan haka yake.
Saboda akwai hadisi da yake cewa wadatar zuci, alqana'atu kanzun la yafna. Wadatar zuci taska ce wacce ba za ta taɓa ƙarewa ba.
Kana'a.
Kana'a, wadatar zuci. Ma'anar wadatar zuci ne abin da ke daidai ruwa daidai kurji. Daidai ruwa daidai kurji, daidai abin da kake da shi, daidai abin da za ka yi bajet da shi kenan.
Gaskiya ne.
No need, ba buƙata a ce za ka yi bajet ka ce za ka ranto kaza. To wannan akwai hadari a ciki.
Haka ne.
Za ka yi bajet na rayuwarka, to ka ce za ka sai ka ranto kaza ko sai ka nemo kaza, ko kuma zaton hadari ka yi sa kai wanka da kashi, kamar yadda Hausa suke faɗa.
Wa iyazu
To wannan su ita ce manufar musulunci.
Malam, ka hana ni kalmar nan.
Eh?
Na ka hana ni kalmar nan.
Wace kalma ce?
Malam ya ƙi noma dan zakka.
Kai wani Usman Turu ne kai wallahi. Wani Usman Turu ne kai wallahi, malamai suna ji ka, ni da almajiri ne.
Eh.
Ya sai to aka ka ce ka faɗa, ka ce na hana ka ita.
Dan su ɗaya na faɗa, malam.
To ka ga shi ka yi da mito malamai. Ayi ma Malam Usman afuwa.
Yawa.
Ayi ma Malam Usman afuwa.
Yawa.
To saboda haka Malam Usman, abin da yasa ake faɗar wannan, domin a bayyana manufa ta musulunci. Malam Usman, ina so ka lura da wani abu. Musulunci yana ƙoƙarin a duk inda yake, a duk abin da zai yi, yana zaman kansa.
Gaskiya ne.
Al'ada za ta yi ƙoƙari ta shigo shi, to amma in aka bi sai a same shi shi daban, al'ada daban.
Gaskiya ne.
Musulunci, wasu abubuwa, wasu addinai saboda maƙwabtaka za su iya kutsowa cikin musulunci, amma an duba sai a ga musulunci zaman kansa yake.
Gaskiya ne.
Akwai lokatai da musulunci zai yi rangwame akan al'ada.
Haka ne.
Amma wannan fa ba wai cewa wani abu ba ne lalle ilalla. Kullum kamar yadda na faɗa, Malam Usman, na taɓa tuna mana in baka manta ba. Na ce duk abin da kaga cewa a environment naku, a area ku, a mahallinku ko a garinku ko a ƙabilar ku ake yin kaza, in ka ɗauke shi ka kai wata jama'a ko wajen zaman wasu jama'a ko wata ƙabila ko wani gari ko wata ƙasa, ba zai yiwu ba. To wannan ka tabbatar da al'ada ta shiga.
Wannan siffofi ne na al'ada.
Sufofi ne na al'ada. Wannan abu ne namu ne, mu haka muke yi. To ai kaga wannan abun da na faɗa ya shigo a cikin abubuwa na addini.
Sosai ma kuwa.
Ya shigo a cikin auratayya. Ya shigo a cikin zamantakewa. Ya shigo a cikin kaza, ya shigo a cikin kaza. To duk wannan musulunci yana ƙoƙari ya nuna shi fa zaman kansa yake.
Kuma ko ina aka kai shi zai daidai da al'ada da al'ummar da kuma yanayin garin.
Shi addini ba? Ba al'adar wasu ba.
Eh, gaskiya ne.
Ba abin da aka shigo wa musulunci da shi ba.
Gaskiya.
Mu lura da kyau a nan, Malam Usman. Musulunci yakan yi rangwame idan al'ada ta shigo, yakan yi rangwame. Saboda mi? Saboda idan gumu ta gumu aka bari, ba shi ya ci baya ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kawai misalin al'ada zan baka misali.
To malam.
Yanzu zamantakewan mu, kaga mun zo wani zamani, musulunci abin da ya ce aure a duba wa za a ba ya. Manzo Allah ya faɗi capacity, ma'ana Sifofi na wanda za a bai wa ya a shi fa tunaninsa da kuma koyarwarsa.
Sifofi.
To amma al'ada ta shigo, kuma ya faɗi yadda za a yi aure a koyarwarsa, a tunaninsa, amma mutane sun shigo da wani abu.
Haka ne.
Misalin a zamaninmu an shigo da kati, an shigo da bidiyo, an shigo da hotuna, an shigo da kaza, an shigo da har lefe da abubuwa dai ga su nan.
Lefe. Gara.
Gara, menene, ga sunan abubuwa. To wa'annan ababen musulunci ya yi shiru, bai ce zunubi ba ne, laifi ne ba. Amma idan masu yin abun gumu ta gumu suka juya suka bari, to ba musulunci ba ne ya yi ƙasa.
Dama haka ne, gaskiya ne.
Su ne suka yi ƙasa.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da musulunci ya ce a yi, babu zamanin da za a zo a ce ba za a iya ba.
Sai dai za a kiyawa, za a iya kiyawa.
Gaskiya ne.
Za a iya kiyawa, amma ba za a kasa yin sa ba. Sannan babu zamanin da zai zo abin da musulunci ya ce a yi zai zama abun kunya ko ci baya a wajen ɗan adam, babu wannan.
Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka musulunci yake wa'annan bayanan. To kaga ko idan za a fahimci musulunci, mutum yana roƙo ne saboda me? Ya tara wani abu. To sai zamanto kana roƙo ana buɗe maka ƙofar talauci.
Wai ya zubi.
Ai kaga abu bai kyau ba.
Sosai ma kuwa.
Bai kyau ba. A nan Mal Usman, kai man afuwa, kuma masu sauraro su yi afuwa da Allah, wani misali ne zan bayar.
Na karam kalla.
Wani Bafulatani ne.
Na'am.
Sai aka gan shi yana bin irin bakin titi ɗin nan, yana tarba hannu. To gashi garsa keke, gashi da lafiya.
Subhanallah.
So sai wani mutum ya sauke gilas ɗinsa, ya ce, "Ɗan Fulani, ga ka da ƙarfinka, ga ka da lafiyarka, amma kana miƙo hannu kana roƙon mutane." To sai rasa yadda zai ce. Ka san abin da ya ce da shi?
A'a.
Sai shi a da zuciya shi ta mutu.
Ya faɗi gaskiya na Shehu, dan gaskiya aka yi ko karam kallon.
To Malam Usman, kaga idan zuciya ta mutu, ashe harka ta lalace.
Sosai ma kuwa.
To saboda haka wannan ita ce koyarwar musulunci.
Wai ya billahi. Kuma musulunci zuciyar yake raina.
Zuciya ke reno, dan ita ce in ta gyaru to dan adam ya gyaru, in ta lalace to dan adam ya lalace.
Shi sa
In tana da jarintaka, dan adam yana da jarintaka. In tana da ragganci, dan adam ya zama rago.
Na'am, shi sa malam a tarbiyya kuke ta irin wannan tarbiyya da kuka sa ta ruhiyya, jinsiya, ismiya, waye haka. Kuka fi ba da muhimmanci akan ruhiyya kenan. Tarbiyya
A'a, kai sai ana gabas sai ka dawo yamma.
Akaram kallon.
Ba magana muke fa akan tarbiyya.
A wai saboda zuciyar da ya ce can.
A'a, amma ai nan ba ana magana akan tarbiyya ruhiya ba ne.
Na'am.
Ana magana akan tarbiyya ta jiki ma. Ai training din hannu yadda zai iya sama wa ciki abin da zai kwadda shi. Ai training din harshe ya iya ya samu abin da zai iya cika ciki. Ai training din kafafuwa yadda za su iya samun abin da za su iya cika ciki. Ai training din kunnuwa yadda za su iya sama wa ciki abin da zai iya abin nan. Ai training din, to a nan aka tsaya.
Ido,
Na faɗi harshe.
Na'am.
To ai kaga wannan tarbiyya ce ruhiya?
Ha, jismiya ce.
To kuma kai ne ka je ka shiga da mu wani abu. Jama'a masu sauraro, to aiwa Malam Usman afuwa, ya shigar da mu jeji.
A karo kallon.
Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin wani hadisi: la tazalu al-mas'alatu bil 'abdi hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi madhaqata lahmin. Maza Allah yake cewa bawa baya gushewa yana roƙo hatta yalqa Allah, har sai ya haɗu da Allah babu ko tsoka ɗaya ta mutunci a fuskarsa.
Wayya zubillah.
Ya zama mai ƙwarangwal. Me yake jawowa? Roƙo, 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 da duk yadda ya canja suna. Saboda haka nan Malam Usman, ya kamata a fito fili a yi bayani cewa bara ƙaƙaba wa musulunci aka yi ita, musulunci bai santa ba.
Gaskiya ne. Na'am, bara.
Ƙaƙaba wa musulunci aka yi.
Bara, roƙo.
Eh, kai kuma sai ka ce ba Bahaushe ba.
To haka ne.
Bara ai mana magana muke akan roƙo ko? To sai na shigo da magana bara.
Na'am.
Ai kaga ta duk yadda aka canja wa neman abu ba ta hanyar aiki ko gumin goshi ba, to wannan abin ai kaga musulunci yana da aya tambaya akai.
Sosai ma.
Yana da aya tambaya. Saboda haka tambaya, su'al, me kake so ka ce da ita? Shi dai musulunci ya ce tambaya, roƙo ka ce, tumasanci ka ce, menene ka ce, Maula ka ce, mai jagaliya, mai waye waye, ga sunan dai abubuwa da aka kirkiro ake yin su saboda samun abu.
Maula. Wayya zubillah.
To duk waɗannan musulunci ya ce Allahumma a'a.
Gaskiya ne.
Shi a wajensa ba tsari ba ne, kuma bai kamata a yi su ba, saboda suna zubarwa da ɗan adam mutunci tun nan duniya. Sannan kuma in ya tashi ranar tashin kyama zai tashi babu ko tsoka ɗaya a fuskar, zai tashi ƙwarangal.
Gaskiya ne.
Kuma musulunci yana cewa walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Girma da daraja da mutunci yana ga Allah da annabi da muminai. Amma idan mutum ya zama tarba hannu zai dinga yi, ina zancen mutunci?
Babu.
Ina zancen daraja?
Babu.
Babu ita. To saboda haka kaga a nan musulunci yake da suka akan ire-iren waɗannan ababe. To al'adar da Bahaushe ya ɗauka ta bara, To shine nake son in yi bayani akan cewa bara ƙaƙaba wa musulunci ita aka yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Me yasa? Babu wani hanya da za a ce ga inda bara ta fito a musulunci. Amma mu lura da kyau, addinin musulunci addini ne na tausayi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana mana cewa fi kulli kabidin ratabatin ajrun. Duk mai rai idan ka bashi abin sha ko ka bashi abinci ko ka bashi gurin zama ko ka bashi abin sawa, akwai lada. Anyone, kowane irin da inda halitta ce ta Allah.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ba mu hikaya akan wannan. Yace akwai wata mace ta zo tana jin kishirwa, ta zo ta samu, bayan ta sha ruwa ta ɗaura ɗan kwalinta, ta sa takalminta, ta ebo ruwa ta sha. Ta gama sai ga wani kare ya zo yana lallagi, yana lallagi. Ta ce, Allah sarki, yanzu yadda nake jin kishirwa haka bawan Allah ne yake jin kishirwa, kuma shi ba zai iya ebowa ba, bara in taimaka masa. Sai ta sa ta ebo ta kara wa karen nan. Karen nan yayi lab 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 lab, ya sha har ya koshi, ya kama gabansa. Sai Allah ya ce da mala'iku, kun ga abin da wance ta yi mana akan bawan mu kare? Mala'iku suka ce mun gani Ubangiji. Ya ce to na kafa ku shaidu, na gafarta mata saboda ta ba kare ruwa.
Allahu akbar.
Kaga wannan musulunci haka yake, addini ne na tausayi. Ba wai cewa yake a'a kwanta a zo a yi maka ba, a'a, na tausayi, wanda ya gajiya to addini yana kira a taimaka masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wani hadisi, ya ce akwai wata mace ta mutu, Allah ya ce da mala'iku ku kurmusa ta wuta.
Wa iyazu billahi.
Ta kulla wata kyanwa, ita bata buɗe kyan wannan ta fito ba, ita ko bata rufe ta da abin da za ta ci ba, har kyanwar ta mutu saboda wahala da yunwa da ta sha. To ku sa ta wuta. Kaga wannan yana nuna maka addinin musulunci ashe addini ne na tausayi. Wannan ta sa sai ake ganin kamar idan almajiri wanda ba a ba shi haƙƙinsa ba, ba a kula da shi ba, ya zo yana alazi ya a ce kai ɗan gidan malam zo ka karɓa. Wannan abin da musulunci ya koya wa mutane ne. Amma abin da nake so abi asali, abi silsila. Shi wanda yake allazi wahidin ɗin nan, karkaɗo shi aka yi daga bishiya?
Ina.
Ai yana da uba.
Sosai.
Yana da uwa. Kuma musulunci abin da ya faɗa yake cewa wajibi ne, tilas ne, lalle ilalla ga duk mutumin da ya haifi ɗa ko ya haifi ya, ya tsaya ya ciyar da shi, ya ba shi lafiya, ya kare masa lafiya, ya karantar da shi, ya tarbiyantar da shi, ya tufatar da shi, ya ba shi gurin kwanciya har sai ya shekara 18. In ya shekara 18, to shi kenan, salamun kaulan, kai ka sauke haƙƙinka. In yayi mai kyau nasa ne, in yayi mara kyau nasa ne. In yayi mai kyau kana da kamasho, in yayi mara kyau shi kadai. To kaga tunda haka ne, in haka tunda tsarin musulunci kenan, kaga babu inda bara ta samu shiga.
Gaskiya ne.
Amma mutum ne ya haifi ɗa, sai ya zo kawai ya ce da malami kawai ina son a taimaka min a karantar da yaran nan. To shi kenan malami zai karantar da shi. To ina zancen abincinsa na safe, na rana, na dare? Ina zancen gurin da zai kwanta? Ina zancen magani? Ina zancen kare masa lafiyarsa? Duk shi malamin shi zai yi?
Tunda shi
A ɗora masa karantarwa kuma a ɗora masa wannan? Allah ne ya ɗora masa wannan?
Ina.
Allah bai ɗora masa ba. Na sha faɗa, Malam Usman, kam a cikin darasin baya cewa duk mutumin da kaga yake karantarwa ɗayan abu biyu ne.
Gaskiya. Haka ne.
In ma neman yardar ladar Allah, in ma neman albashi.
Gaskiya ne.
Idan yi ne na neman yardar Allah, to ka yi abin da za ka iya. Ukulufu min al'amali ma tutiqun, inna Allah la yamallu hatta tamallu.
Ma'ana?
Aiki na overtime, to ku ɗora wa kanku abin da za ku iya. Allah ba zai kosa ba sai kun kosa. Example, yanzu ni idan misalin malami ne na karantarwa, ina da iko da zan kwantar da, ina da gurin kwanciyar ɗalibi biyar, ina da dama da zan ciyar da su, ina da dama da in ba su da lafiya zan ba su magani, ina da dama da zan ɗinka musu sutura.
Na'am, akaram.
Shikenan, in an kawo aka bani na karɓa, shikenan, babu matsala.
Gaskiya ne.
Amma dai kawai ku tafi ku mutu, wannan musulunci ba zai yarda da wannan ba. Shi yasa na ce bara ƙaƙaba wa musulunci aka yi ita, amma musulunci bai santa ba. Wani ɗan jarida ya taɓa tambaya ta, ya ce, gabata malam, me kake tunani, wace hanya za a bi a daina bara ƙasar nan?
Na'am, akaram.
Na ce hanya biyu ce a tunani na, ba da uku. Ta farko, duk mai nauyi ya ɗauki nauyinsa. Ta biyu, wanda ba zai iya ɗaukan nauyinsa ba, ya a samu wanda zai ɗauki nauyinsa, ya ɗaukan masa nauyinsa.
Na'am.
Wannan ita ce hanyar guda biyu.
Gaskiya ne.
Amma babu ta uku. Ni wannan fahimta ta ce. To saboda haka za ka ga cewa irin yadda bara ta kafa a wajen Bahaushe na arewacin Najeriya akwai matsala, Malam Usman. Bahaushe ne fa idan aka haifa masa 'yan tagwaye, shi ala dole sai an yi bara.
Wa iyazu billahi.
Saboda ta riga ta zama al'ada. Wal anbiya alaihim salatu wassalamu kanu ya'maluna wa yas'auna fi talab 'aishihim. وعندما نتقصى ذلك في القرآن الكريم نجد أن الله سبحانه وتعالى قد علم داود صنعة الدروع السابغات وألان له الحديد، ونوحا عليه الصلاة والسلام كان نجارا صنع الفلك وسخر منه قومه كلما مروا به. Nace annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata gare, sun kasance suna aiki, suna kuma kazar-kazar saboda samun abin da za su ci. Wa inda ma ta taqassa zalika, idan za mu bi sawun wannan a cikin Alkur'ani, za mu samu cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum, ma'ana hikaya akan Annabi Dawuda, mun koya masa wato silke, yadda yake silke wanda yake mai aminci, in aka sari mutum ba zai ji a jikinsa ba saboda ƙarfe aka sara, in aka soki mutum ba za a iya samun jikinsa ba saboda ƙarfe aka soka. Wa alana lahul hadid, Allah ya hore masa ƙarfe, ya yadda zaka sarrafa juya laka, haka Annabi Dawuda yake sarrafa ƙarfe. Wannan, Mal Usman, magana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen koyarwarsa kullun yana somawa da na ƙasa sai ya tafi sama. Idan baka manta ba, makon da ya wuce na kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma akala ahadun ta'aman qattu khairun min an ya'kula min amal yadihi, kana nabiyullahi Dawud ya'kulu min amal yadihi. Ba wanda ya ci abinci a duniyan nan fiye da abin da hannunsa yayi. Kaga wannan ana magana akan kowa da kowa. Abin da zaka ci ɗin nan, abin da zaka sha ɗin nan, gumin goshinka ne, to shikenan. Amma in ba shi ba ne, to wannan shi ya fi shi.
Gaskiya ne.
A nan akwai abu ɗaya, Malam Usman, ya kamata a yi bayanin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce abin da ya zo ma baka roƙa ba, baka zata ba, kawai abu ne aka baka, wannan halak malak. Maganar ta fito?
Tana fito.
Amma a yi muhawala, ai ɗage, ko ai wasu surkulle, ko ai wata dabara, to duk wannan shari'a ta san wannan bata yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
To sai ya ƙara da na biyu masu daraja ta gaba, ya ce annabin Allah Dawuda yana ci daga aikin hannunsa. A nan second class kenan. Kaga wannan ana magana ne ta mutane gaba ɗaya.
Haka ne.
Amma annaba sun zamanto second class ko first class yayi.
Mataki na biyu.
Mataki na biyu ma da Usman.
Karam kallahu.
Yayi. Mataki na biyu, wanda suke da daraja ta biyu, su ne annabawa. To su kansu suna darajar su, ƙarin darajar su a ce abin da za su ci daga gumin goshinsu ne.
Allahu akbar. Annabawa.
A nan Annabi Dawuda, abin da maza Allah yake faɗa, in ka duba kisoshi da malamai suke faɗa, Annabi Dawuda sai Allah ya haɗa mashi abin da kafin ka samu wanda Allah ya haɗa wannan abin yana da wahala.
Na'am akan.
Na farko, annabin Allah ne, ya zama mursali, ya zama sarki, kuma mulkinsa ya zamanto mai yalwa, sannan kuma yana jin maganar tsuntsaye da sauran ƙwari.
Na'am. Abu biyar.
Abu biyar. To amma duk da haka yana ƙoƙari, ko mutum ne mai adalci, mutum ne mai adalci. To amma duk da haka yana ƙoƙarin ya ga ina zai samu zai ji kuskuren sai ya gyara.
Allahu akbar.
Wannan magana, Malam Usman, tana da muhimmanci.
Sosai mako.
Mutum mai daraja irin wannan, mai shugabanci irin wannan, amma abin da yake ƙoƙari ya ji ina kuskuren sa yake ya gyara, wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Shiga burtu yake yi, ya shiga cikin jama'a wajen da ake hira, ya ɓata cikin yama can, sai ya tado zancen sarki. Ya labarin sarkin nan namu ne? Cewa ce Dawuda ce a kai, ai billahi lazi mun dace da sarki. Kai, wannan mutum an taɓa ma mutum mai adalcinsa, Annabi Dawuda ai mutum ne mai adalci. Kai, ai mu mun dace, billahi lazi. Sai ya ji dai ba masoka. To ran nan sai Ubangiji ya ce to Dawuda so yake mu ƙara masa matsayi, to ai waladaina mazid, in dai matsayi ne a wajenmu akwai ƙari. Shikenan sai Allah ya turo mala'ika a cikin waɗanda wajen hirarsa. Ya zo ana hira, Ba a fada ba, ba na ga maka shiga burtu ba.
A fada.
Malam Usman, Hausan nan ta ko ta yi rauni ne?
Ta fito malam, na gane.
To, da na ce ka je jami'a koya maka Hausa. Kana ji ko?
Eh.
Shikenan sai ana hira. Yana cikin jama'a wajen hira ba a sani ba, da daddare ke zuwa.
Na'am.
To shikenan sai ya tado maganar. Ya maganar sarkin nan namu ne babu wani motsi. Cewa Dawuda ya ce, a kai, ai Annabi Dawuda, ai mun dace da sarki. Sai wannan mala'ikan ya ce, wal ai Annabi Dawuda ba dan ma ba dan ba dan ba. Ai da sai a ce ba za a samu sarki irinsa ba. Sai ce, a kamar yaya? Ya ce ai daga baitul mali yake cin albashi ake bashi. Ka faji wannan magana. Ai da a ce ba da albashi yake ci ba, ya yi aikin ya jagoranci dan Allah kuma ya ciyar da kansa, ai da matsayinsa a wajen Allah ya fi haka. To yaya? Ba first class ba ne, ba daraja bace madaukakiya wannan?
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Kai za ka yi aikin jagoranci na addinin, amma kuma kai za ka je ka nemi abin da za ka ci da guminka.
Allah sarki.
Maganar nan ta fito?
Tana fitowa malam.
To saboda haka da Annabi Dawuda ya dawo sai ce to na samu abin da nake so. Sai ya shiga masallacin sai ya rinka kaskantar da kai ga Allah.
Allahu akbar.
Yana roƙon Allah a koya man sana'ar da zan dinga yi, wacce da ita zan dinga cin abinci, ina sarki, ina annabi, ina mursali, duk wannan jagoranci an ko an sanar da ni zantuttukan tsuntsaye, amma duk da haka Ubangiji ina son da gumin jikina zan ci abinci. Shine sai Allah ya ce wa allamnahu sana'ata labusin lakum. Mun koya masa silke, wa alana lahul hadid. Allah ya sa ƙarfe wannan naka yadda zaka sarrafa laka haka zai sarrafa shi.
Allah ya sa
Sai yayi, sai a kai kasuwa a sayar. In an kawo masa kuɗin da shi za a yi masa cefane.
Allahu akbar.
Da shi za a yi masa cefane, da shi za a yi masa abinci, abincin fada wannan aje duk abin da za a yi aje a yi A baitul mali.
A baitul mali.
A nan Kano an taɓa samun sarkin da shi ma yana da lambu a gidan sarki. Wannan lambun shi yake aiki. In aka gama fada sai ya je ya tuɓe ya sa kayan aiki, ya je ya aiki a lambunsa. Wannan yake da shi ake sayarwa, ake masa abincin da zai kai bakinsa.
Allahu akbar.
Baraka ji Shehu Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim.
Na'am.
Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Duk shekara manomi ne na a zo a gani.
Allahu akbar.
In yayi noma sai ya cire abin da zai ci na wata 12.
Shekara.
Ragowa sai ya aje na shekara, ragowa sai ya aje masu neman taimako, masu neman agaji, masu waye da shi ake basu. Amma wannan abin da zai ci wannan ne. To ran nan ba za ka ji bayan Allah.
Na'am.
Sai matarsa ta yi abincin dare, sai ya ci abincin sai ya yi amai.
Allah sarki.
Sai ya kira ta, wance? Ta ce Allah ya gafata malam, Allah ya gafata malam. Ya ce kin ganni nan? Ta ce Allah ya gafata malam, tun da nake ban taɓa yin amai ba, wannan aman da na yi akwai dalili, tambaya zan maki, dan Allah ki daure ki gaya man gaskiya. To malam, ai da abin da ka tambaya zan faɗi gaskiya.
Na'am.
Shin kuɗin da na baki da abin da na baki na cefa ne da shi kike man abincin da nake ci ko kuwa? Ta ce malam ai da shi ne, ai da shi ne malam. To ina zan samu wani abu daban? Ya ce in wane ki kwantar da hankalinki, wance ki kwantar da hankalinki, ki gaya man gaskiya. Eh to ga ta malam, wallahi tallahi sai dai a gaskiya akwai abincin nan jiya da na yi shi, to na nemi gyaɗa ban samu ba, shine na aika maƙotanmu na ce a bani gyaɗa in yi miyar da ita. Ya ce to ki sake yi man haka, abin da zan ci a ciki na ina bin sawunsa, sai halaliya ta halak malak, kuma sai abin da na noma da gumin goshina.
Allahu akbar.
To ka ji wannan magana.
Gaskiya ne.
Ka ji wannan magana, Malam Usman.
Wannan ma wai kawai makota ne aka je saboda
Ba kai dai ba a san yadda aka yi ba. Ka ba a san yadda aka yi ba, ka bashi yayi maganarsa kuma shi kenan, ba a Allah shi ya san me ya faru.
Gaskiya.
Amma dai shi dai abin da manzo Allah ya faɗa ɗin nan, ba abin da zaka ci fiye da abin da yake gumin goshinka ne.
Gaskiya ne.
Ko abin da aka baka baka tambaya ba. Maganar ta fito?
Ta fito.
To a nan ina magana ne akan cewa wannan fahimta ta musulunci da wannan tsari na musulunci za a iya yi kuma za a iya ƙin yi. Musulunci bai taɓa ɗora mana abin da ba za mu iya ba.
Gaskiya ne.
Amma za mu iya kiyawa.
Haka ne.
Allah ya amintar da mu ga barin yin haka.
Amin. Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shari'a.
Inda muke kasancewa tare da babban malamin, wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, shugaban majalisar limamai ta jihar Kano kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Ƙofar Mata a nan birnin Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun kasance a kan tafarkin shari'a. Na makar
Malam Usman, malaman tarihi sun tabbatar da cewa Annabi Nuhu kafinta ne. Lokacin da na za ta zo, sai Allah ya ce ya rinka yin ya sassaka jirgin ruwa. Wasu malaman suka tarihi suka ce wa zakara ba'du ulama'i tarikh annahu kana khayyatan qabla sun'il fulk. Wasu malaman tarihi suka ce a'a, Annabi Nuh maɗinki ne kafin ya zamanto kafinta. Saboda idan ka bi sawun abin da su malaman tarihi suke cewa, an turo masa mala'ika da yake koya masa ga yadda za ka yi da wannan, ga yadda za ka yi da wannan. Mahma yakun min amrin, abin da za ka faɗa cewa shi kafinta ne, saboda in ba kafinta ba zai iya jirgin ruwa?
A gaskiya kan.
Shi ne zai iya. To shine wasu malaman tarihi suka ce idan ka aji waccan maganar an turo masa wanda zai koya masa ne, to da shi kana khayyatan, maɗinki ne.
Na sarki.
Wa Zakariya alaihi salam kana najjaran. Annabi Zakariya alaihi salam ya zamanto najjar, kafinta ne.
Allah sarki.
A nan abin da ke hikima ɗauko Annabi Nuhu, mutumin da yake cikin da'awa ya san cewa shi ma ba a bar shi ba. Duk ƙoƙarin da za ka yi a da'awa ba za ka kai Annabi Nuhu ba.
Gaskiya.
Saboda ya shekara 50,000 zunzurutu yana da'awa.
Allahu akbar.
To kaga idan dai kana layin, to ai kaga gaba da gabanta.
Sosai ma kuwa.
To ga abin da ake magana. وذكر بعض علماء التاريخ أنه كان خياطا قبل صنع الفلك، وزكريا عليه السلام كان نجارا، وآدم عليه السلام كان فلاحا يحرث الأرض من أجل الحصول على القوت، ونبي الله موسى عليه السلام كان يرعى الغنم في مدين للشيخ العجوز سيدنا شعيب عليه السلام ليقوت نفسه ويحصن فرجه. والنبي صلى الله عليه وسلم وضح لنا هذه النقطة حيث يقول: ما بعث الله نبيا ولا رسولا إلا رعى الغنم. فقيل: حتى أنت يا رسول الله؟ فقال: نعم، كنت أرعى الغنم على قراضيط لأهل مكة. Kamar da na tunatar da mu, sashen malamai sun ce Annabi Nuh ya kasance maɗinki ne, tela ne. Amma yanzu telolinmu, yaya telolinmu?
Allah dai rufa.
Akwai wani program da nake da shi, Malam Usman, na Musan Gaskiya.
Akaram kallah.
Na yi shekaru ana yin sa.
Allah sarki.
Na taɓa cewa teloli, sana'ar tela sana'a ce wacce za ta iya wadatar da wanda ya riƙe ta da mutunci. Na ce ni na yi zama Senegal, na ga yadda ake riƙe sana'ar ɗinki.
Gaskiya kan suna da fice wajen ɗaukar ɗinki.
Na ga yadda ake, Malam Usman, har na faɗi yadda ake. Na ce amma mu nan arewacin Najeriya da wahala ka samu mai sa riga wanda bai da taban tela a zuciyarsa.
Kamar yaya?
Ya taɓa ɓata masa. Tela nawa ne za ku yi lokaci kaza za ka zo, sai ka zo ka same shi kila a lokacin ake yanka yadin.
Malam, ba a duba ɓangarorin biyu, kowanne yana da matsaloli.
To wanne ne, wanne ne? A to faɗi, faɗi in ji.
To malam.
Ɗinki ba kuɗi a jiya kake son ka ce?
Yawa malam.
Ta ai wannan, Malam Usman, ni ba zan yarda da kai ba. Ai duk mutumin da ka sani shi zai mutunta kansa a mutunta shi. Shikenan, gafta malam, wannan riga, kana son riga da jamfa da wando ko? Eh, to awo kaza, awo kaza, to na gama. To ran kaza, ran kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza zaka zo ka karɓe ta, amma zaka bani kuɗi kaza a yanzu, ko kuma ka biya ni kuɗi na in lokacin yayi ka zo ka karɓa, ko kuma ka cike man kuɗi na in ka zo ga wuri ga waina.
Shikenan.
To ai wannan, Malam Usman, shi musulunci fa ba wai yana magana akan ɓangare ɗaya ba ne. To bara in gaya maka.
To malam.
Ni maganar da na faɗa ban janye ba kuma, amma kai na taya ka, na baka assignment.
To.
Ka bincika masu sa riga, dan Allah mutum nawa ne bai da taban mai ɗinki, tela?
Bai da fushin mai ɗinki.
Ni dai tabo na ce.
To a karan
Ka san ko in aka ce tabo, to an yi samu wani miki, to ya warke. To wane ne, mutum nawa ne bai da taban mai ɗinki? Za ka suna da yawa. Na farko, dan me za ka karɓi kaya sama da abin da za ka iya? Dan me za ka karɓi ɗinki ka tafi ka kama harkar gabanka? Ina da telan da yake ɗana son faɗi sunansa. In ka kawo masa ɗinki ka bashi deposit, dara zai je ya kama, sai kuɗin sun ƙare za ku yi ta kulla kurciya da shi.
Ba a wannan.
Allah ya kiyaye.
Kuma banda wannan, Malam Usman, teloli masu ɗinki ya kamata su san a cikin aikinsu akwai aljanna su da wutarsu.
Gaskiya ne.
Ya kamata tela, idan aka ce kai tela ne na maza ko na mata, ɗinkin da bai dace da musulunci ba kakkai da kai, bai dace ba kai kakkai da kai.
Malam,
Magana ce ta kuɗi ta tafi wajen wani, kai ka kuɓuta.
Malam, ai wai ba aka ganin wayansu suna yi ne, misali in matan ne.
To.
Ai a gida suke sawa, tunda kaga mace in ta kawo da kuma ita ma haka dai. Wannan mutum ya danganta da tarbiyyar wanda ya bari aka sa kayan.
Ban gane ba, ban gane ba. A'a, ban gane ba.
Shi tela kawai ai tsari za a bashi yayi.
To, ina zuwa.
Ina maka
Ina zuwa. Shi fa aljanna musulunci ba gwari ba ne.
Gaskiya ne, malam.
Ka san gwari ita ce ake ciya komai nama.
Allah ya kiyaye.
Saboda haka idan kana sana'a, akwai abin da musulunci ya ce ya yadda kai, akwai abin da ya ce bai yadda ba.
Haka ne.
Duk abin da zai zama na tsiraici, to baya halitta a ce a ɗinka shi. Mace ko da a gidanta baya halitta ta sa kaya da zai nuna tsiraicinta. To gidan shikenan, daga ita sai mijinta za su rayu, wani ba zai shigo ba?
A zai shigo.
To in ya shigo, a zunubin awa za a dora?
To kuma kaga malam.
Yau ma Usman ka dinga irin wannan magana.
Kalla. Gaskiya ne.
Ai shi musulunci in zai yi magana, to duba yana da bu'udun nazar, yana da hangen nesa, ba yadda za a layace masa.
Gaskiya ne.
Abin da zai faɗa ba za a kasa yi ba, sai dai a iya kin yi.
Idan
Saboda haka ne abin da nake ta ƙoƙarin faɗa a nan, Malam Usman, ko da kana da sana'a, to ka dinga duban me ya halitta ka yi, me ya halitta ba ka yi ba. In dai kana son tsira a wajen Allah, kana son kuma lada. To wannan shine abin da nake faɗa.
Gaskiya ne.
Annabi Nuhu kenan. To annabi Adam, wa Adamu alaihi salamu kana fallahan yahrithu al-arda min ajli al-husul ala al-qut. Annabi Adam an tabbatar da manomi ne, da noma yake cin abinci. Wa nabiyullahi Musa, annabin Allah Musa yayi kiwon dabbobi ga Annabi Shu'aibu, amincin Allah ya tabbata gare, saboda annabi ne da ya samu tsawon rayuwa, yana daga cikin waɗanda za a ce sun daɗe a duniya, dan wasu malaman tarihi suna ce yayi shekara 3000 a duniya.
Na Musa.
Annabi Shu'aibu.
Annabi Shu'aibu.
Annabi Shu'aibu, ba Annabi Musa ba. Amma Annabi Musa shine ya je wajensa lokacin da suka samu tangarɗa na rashin fahimtar juna da shi da Fir'auna.
Haka ne.
Ya tafi can, to da ya je can ya shayar da ainihin wato aka samu yarjejeniya tsakaninsa da shi, ya shayar da, ya yi masa kiwon dabbobinsa shekara 8, shine sadakin yarsa da zai aura masa. In ya cika 10 shi kenan, wannan kyautatawa ce a wajensa. Aka zo aka yi shekara, ya shekara 10, wasu ka ce shekara 8, ya aura masa yar. Kaga ashe a nan mutum ya yi wahala saboda neman abin da zai ci, wani abu ne na me na lalle ilalla.
Gaskiya ne.
Mutum ya ga cewa ya yi ƙoƙari ya nema wa kansa aure, ya yi wa kansa aure, wani abu ne na lalle ilalla.
Malam.
Malam Usman, ada ka ta bara ka huta kawai.
Yawa.
Ina so in sanar da kai cewa musulunci a wajensa babu wanda yake warware lamarin aure, babu wanda ya bayani akan sha'anin aure bayani mai gansarwa irin musulunci. Na gaya maka ɗazun cewa, Malam Usman, musulunci ba ruwansa da al'ada.
Haka ne.
Idan abu ya zamanto al'ada ne, musulunci ya iya kau da kai koyi. Amma idan gumu ta gumu kuka kasa, ba fa shine ya kasa ba.
Gaskiya ne.
Kuma na tunatar da mu cewa ɗazu, Malam Usman, duk abin da a garin ku kawai ake yin sa, in aka kai shi garin wasu ba zai yiwu ba, to wannan akwai al'ada a ciki.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi da yake shine ash-shari'u wanda aka aiko wa kowa da kowa, har da kowa ke in akwai ma.
Gaskiya ne.
Abin da ya ce, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Straight manzo Allah abin da ya faɗa ya ce samari, kaga ba ƙananan yara ba, samari wanda duk asusunsa ya cika, yana da sha'awa, yana da buƙatar aure, to ya je ya aure. Shi ne ya fi kare masa idansa ga barin kalle-kalle YouTube, Facebook, wace ce wace ce, fina-finai, channel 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 channel. Kuma shi zai fi kare masa farjinsa ga barin kamuwa da ƙwayoyin cuta, kamuwa da rashin lafiya kala-kala. Idan mutum yana da sha'awa, asusun nasa bai gama cika ba, to ya dinga yawan azumi, zai ba shi relief Zai ba shi sauƙi na sha'awa.
Na'am.
Duk da samartaka, amma ba zai samu sha'awar ba inda yana yawan azumi.
Na'am.
Wannan ba a samu warwara ba a cikin sha'anin rayuwa?
Sosai ma kuwa. Sosai ma.
A nan abin da nake so mu yi la'akari da shi, musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi da ya tashi maganar bai ce ya uban ɗa ba, bai ce ya uwar ɗa ba, bai ce ya dangin uwa ba, bai ce ya dangin uba ba.
To. Haka ne Gaskiya ne.
Manzo Allah straight forward ya tafi akan wa? Akan saurayi. Ya ce ya ma'asharar shabab. To wannan haka musulunci yake warware lamari, ya fitar da shi, ya gansar da hankalin mai hankali. To kaga Annabi Musa.
Gaskiya ne.
Kaga magana ce ta aure, gashi ya shekara 8 ko 10 yana kiwon dabbobi, saboda shine sadakinsa da matarsa da zai aura.
Gaskiya ne.
Wannan a ce ba a wahala ba?
An wahala.
To shikenan, kai shikenan sai ka zauna, shikenan kawai sai dai a yi maka aure.
In a ai.
In aka yi an yi kyauta. Na sha ba da misali, Malam Usman.
Haka ne.
In kana maganar musulunci, ka tsaya sakkai magana.
Gaskiya ne.
Idan mutum, na sha ba da misalin cewa idan mutum ɗan garuwa ne yake kwana a soronka, sai ka yaba da hankalinsa, kai ba da addininsa, ka ce kai wani ba za ka je ka nemi aure ba? Ya ce mai gida, ina nake da kuɗin aure? Ce ba damuwa, duk yadda kake so unguwan nan ka je, zan aura maka ita. Ya ga yarinya, aka daidaita, aka ce to kaza ake so da kaza da kaza da kaza, lefe, waye waye waye. Ya ce ga kuɗi, je kai. Ina za a tare? Ga gida nan na baka, ko na baka aro, ko kuma ga kuɗin haya a dinga biya. Bai kyauta ba?
Ya kyauta.
To wanda ya yi wa wani ma a janabi haka, balantana ɗan da ya haifa.
Sosai.
In aka yi an kyauta, amma ba wajibi ba ne.
Sosai. Na'am.
Ya kamata 'ya'yan Hausawa su fahimci wannan da kyau.
Gaskiya, wai ladan noma da ake, malam.
Ta ai rayuwar yanzu ta canja. Shi Bahaushe na da yana da tsarinsa na tattalin arziki da zamantakewa, wanda yanzu lamari ya canja. Da Bahaushe idan ɗan kasuwa ne, ɗansa shi zai yi sammako ya je ya buɗe kanti, ya share kanti, ya kakkaɓe, a soma ciniki. In ya zo ya ba da, ya ce ga abin da aka yi. In rubutu ne ya rubuta, in waye ya yi, in yamma ta yi haka shekara da shekaru ba a bashi komai sai dan abin da zai ci abinci ko zai batar, wanda bai kai ya kawo ba, ko taro ko biyu ko sisi. Abin da za a bashi kenan in an ga za a bashi, in ma ba za a bashi ba, gobe dole ya koma. Idan a karkara ne, shine da damana shine noma. In aka gama shi za a da kayan gona da shi za a dawo da su. Rani shi zai yi darni na gida, shi zai yi cici na gida, shi zai ɗauko ruwa, shi zai rayuwarsa throughout 24 hour tana nan gidan. Saboda haka duk tattalin da ake da shi, abin da ake nema yana hannun uban. Why not? Dan me ba zai masa aure ba? Dan me ba zai masa aure ba? Dan me ba zai gina masa gida ba? Dan me ba zai ciyar da shi ba? Dan me ba zai ciyar da ɗansa ba? Dan me ba zai ci gaba da ciyar da matarsa ba? Wannan al'adar Bahaushe ta yi kyau, babu illa.
Gaskiya ne.
Amma mu gane idan kiɗi ya canza, ya kamata rawa ta canja.
Gaskiya ne.
Haka nan su 'yan kasuwa na da haka ake yi. Mutumin da ya zamanto baki ɗayan rayuwarsa har shekara 18 har sama da haka, kawai shi dai yaron gida ne, yaron gida ne, yaron gida ne, a je a dawo, a je a dawo. Dan me ba za a yi mashi aure ba? Dan me ba za a gina masa gida ba? Dan me ba za a ba shi jari ba? Dan me ba za a yi masa kaza ba?
Gaskiya.
Amma idan kiɗa ya canja, sai a ce kuma rawa ba za ta canja ba?
A dole ta canza.
Kuma ga yadda musulunci ya tsara farko. To saboda haka ire-iren waɗannan ababe duk musulunci yana da warwara a kansu da warawara.
Gaskiya ne kalmar.
Yawwa, to shine na ce maza Allah sallallahu ya bayyana mana wannan tunanin da wannan hangen nesan da tsari da koyarwa ta musulunci, inda yake cewa ma ba'athallahu nabiyyan wala rasulan, Allah bai taba aiko wani manzo ko kuma aka ba wani daraja ta annabtaka ba, illa ra'al ghanama, face yayi kiwon dabbobi. Faƙila, sai aka ce da manzon Allah, hatta anta ya Rasulullah, kai ma kayi kiwon dabbobi? Sai ce kuntu ar'al ghanama ala qararita li ahli Makka, na kasance ina kiwon dabbobi na 'yan Makka akan wasu aninai.
Allah sarki.
Ma'ana in na dawo sai a ce ga kuɗin aikinka. Kaga wannan ita ce maka fikira ta musulunci.
Neman
وكان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب حرف من زراعة وتجارة وغيرها. Sabon maza Allah sallallahu alaihi sun zamanto suna da sana'a tsakanin noma da kasuwanci da wasunsu. Faqad kana Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu yu'addu bazzaran. Sai dai Abu Bakar ana ɗaukarsa ɗan trader ne, mai saye ya saye, ya saye wannan a sayar, a saye wannan a sayar da wannan, a saye a sayo a sayar, haka shine sana'arsa.
Na'am.
لقد ورد في كتاب أحسن التقاسيم للمقدسي صفحة 185 أن أبا بكر رضي الله عنه خرج صبيحة بيعته للخلافة يحمل أقمشته على كتفه إلى السوق، فرآه عمر بن الخطاب رضي الله عنه وبعض أصحابه، وطلبوا منه أن ينصرف عن التجارة ليتفرغ لأمور الخلافة ومصالح المسلمين عامة، فقال لهم: مما أنفق على نفسي وأهلي؟ إنني إذا أضعتهم فأنا للمسلمين أضع. فعينوا له من بيت المال ما يغنيه عن التجارة ويكفي أهله حسب ما لا ضرر ولا ضرار. وفي كتاب التاج المنصوب للجاحظ صفحة 117 يذكر لنا أن عمر بن الخطاب كان دلالا يسعى بين البائع والمشتري، وكانت له أقوال كثيرة بين فيها أهمية السعي والعمل، ومنها Saidi Abubakar, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda na faɗa, ya kasance yana trader ne, ya sai wannan ya sayar, ya sai wannan. Saboda haka ba wani abin da za a ce sai shi, kamar yadda take al'adar. Laqad warada, ya zo a cikin wani littafi da ake cewa Ahsan Taqasim na Maqdisi, shafi 185, yake cewa Saidi Abubakar ran da aka gama rigima ta halifanci, wani abu ne ya taso da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To sai mutanen Madina ta yi suna expecting cewa su za a ba shugabanci, ta yi suna da sha'awar haka, ta yi kuma wasu dalilai ne suka taso, amma dai hakan ta taso, an zo an yi taro na cewa za a zaɓi wanda zai maye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Abubakar da ya je sai ya zo. To da aka yi, sai dai Abubakar ya je, duk kowa da kowa sai ya je, ya ce na ji abin da ake son za a yi, to wannan ba aikin kuma ne mutanen Madina, kun taimaka mana, ku ci gaba da taimaka mana. Rigima ta harkar shugabancin musulunci ba za ku iya ba, mu ne Ƙuraishawa, mu ne aula da ita. Saboda haka idan maganar halifanci ce, ni ina zaɓa maku wane da wane da wane da wane da wane. Sai dai Umar ya ce a'a, sai dai Abubakar, ba fa haka ya kamata a yi ba. Jama'a, bara in gaya muku, babu wanda ya fi mu cancantar ya zama khalifan manzan Allah irin sai dai Abubakar, saboda shi ne wanda da manzan Allah zai yi hijira suka tafi tare, saniya sunayin. Sai dai Abubakar shi ne wanda da manzan Allah bai da lafiya shi ya ce ya yi wa mutane sallah. Saboda haka ba wanda ya kamata ya zama halifan manzan Allah sai dai Abubakar. Kawo hannunka ma baya. Aka yi ta mubaya'a. Kaga shi ba zo waye domin a zaɓe shi ba, a'a, ya zo ne domin ya warware matsala.
Gaskiya ne.
To da aka gama wannan kashe gari, sai Sayyidi Umar da wasu sahabbai suka gan shi ya ɗauko kayansa na kiri, in ka za ka iya cewa kiri ko kuma kaya dai wanda ya na sayarwa, zai tafi kasuwa. Suka ce a'a a'a, halifa manzo Allah, ina zuwa? Ya ce ina kuka san ni dan kasuwa ne, kasuwa zan tafi. Suka ce a'a, aiko ba haka za a yi ba, ai sai a aji harkar kasuwa domin a ji da nauyin halifanci. Ya ce to me zan ciyar da kaina da iyalaina? Idan na tozartar da iyalaina, to ba ni ne na fi tozarta a wajen musulmi ba, ko musulmai ai za su tozarta, tunda dole dai sai na ci abinci. Allah tabaraka wa ta'ala me yake cewa ayar da ta gabata? Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Dan adam in dai dan adam ne, dole sai ya ci abinci. Saboda haka ya duba ya ga ina ne zai ci abinci. Saboda haka da aka yi wannan, sai suka ce ka faɗi gaskiya. Aka zauna aka yanka masa albashi. Wasu malamai suke cewa an bashi akuya ɗaya, ce a'a, taiman kaɗan, ni na san nauyin gidana, akuya ɗaya ba za ta ishe ni ba. To ai sai dai Abubakar, kana ganin yanzu ba a da abin. Ya ce a'a, aiko za a yi shi tunda ana neman in yi aiki. Aka ba shi akuya ɗaya da sulusin akuya, shi ne albashinsa. Ya ce to na yadda Abubakar da 'yan gidan Abubakar za su ci daga baitul malin na musulmi, kuma za su yi wa baitul malin musulmi aiki. To wannan shine abin da aka soma. Saboda haka aka yanka masa albashinsa a gwargwadon da babu cuta babu cutarwa. Domin wannan shine asalin albashi na farko, la darara wa la darara. Kada a ba mutum abin da zai cutar da shi ya kasa isar da bukatarsa. Kada a bashi abin da kuma zai zamanto akwai cutarwa ga baitul mali na musulmi.
Na'am. To malam, ga lokaci ya riga ya zo cap.
To Malam Usman ai abokin aiki ne, Saboda haka ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da halaliyarsa, ya wadatar da mu ga barin haramiyarsa.
Amin.
Allah Ubangiji ya yaye mana kunci da wahala da talauci.
Amin.
Allah Ubangiji ya shirya mana 'ya'ya mai kintsa mana su, ya biyar da su tafarki madaidaici, sawa'un 'ya'ya ne na tsatso ko kuma 'ya'ya ne na amana. Wayannan hidimomi da suka zo mana a Najeriya za a shige su gadan-gadan harkar zaɓe. To Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya sa mu zaɓi mutane waɗanda za su zamanto dalilin ƙara ci gaban wannan ƙasa tamu a jihar Kano da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Da wannan ne nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraro, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na Tafarkin Shari'a, inda muka kasance tare da babban malamin, wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, kazalika malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gida da dukkanin waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku cikin nasara, ni Uthman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.